من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. يا أيها الذين آمنوا، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke na wannan littafi mai albarka na Riyadu Salihin a wannan masallaci mai albarka da ke nan gidan Dilo. Insha Allahu ta'ala yau za mu ɗora inda muka kwana a satin da ya gabata. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun kammala babin da ke magana akan tsoron Allah, at-taqwa. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi kan babin da ke magana akan yaƙini da kuma dogaro da Allah. Babun fil yaƙini wat tawakkul, wato babi wanda yake magana game da yaƙini, wato tabbaci, samun tabbaci, wat tawakkul da kuma dogaro da Allah maɗaukakin sarki. A nan gabanin mu shiga cikin ayoyin da malam ya kawo, ya kamata mu san menene yaƙini kuma menene tawakkali. Abin da ake ce mai yaƙini shine abin da kake da tabbaci baka da wani ɗarɗar a kan shi. Kuma abin da ake ce ma tawakkali shine dunƙule dukkan kowace irin dama da kake ganin kana da. Ka ɗauka gaba ɗaya babu wanda adda wata dama, da damarka da dama kowa duka ba dama ce ba, dama guda ce a tabbatacciyar dama, wato dama ta Allah maɗaukakin sarki. Sai ka dogara gare shi, ka kwanta ka cokam ga Allah maɗaukakin sarki tare da dukkanin abun da dogaro yake da buƙata, to duk ka haɗa su ka dogara ga Allah maɗaukakin sarki. An gane bambanci tsakanin yaƙini da tawakkali? Abubuwa guda biyu ne. Yaƙini shine samun tabbaci. Kamar misali, yau muna wace rana? Yau muna Alhamis. To muna da kwankwanton cewa shin gobe Juma'a ta ko Asabar? Akwai wanda adda shakkun cewa shin wai anya gobe Asabar ta ko Juma'a? Bancin ka gama tabbatar da cewa yau Alhamis ce? Kamar yadda baka da shakkun cewa gobe Juma'a ce, to rashin shakkun nan shi ake ce mai yaƙini. An gane ko? Ka cokam ka ɗauke ka samu yaƙini na tabbaci kan abu. Shi kuma tawakkali gaba ɗaya ka dunka jingina ga Allah maɗaukakin sarki. Sai malam ya fara kawo ayoyi, ya ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Allah madaukakin sarki yake cewa walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ga runduna ta kafirai sun zo domin su tunkare su su yaƙe su, sabida yaƙini Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ba su nasara a kansu. To su kuma sabida yaƙini da suke da shi akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yassa suna ganin taron kafirai sun ce kai, wannan taron na kafirai su ne waɗanda Allah ya muna alƙawalin za mu samu nasara a kansu, za mu gama da su. An gane? Su sahabbai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, ba su da wani tantama ko wani shakku a kanta. An gane? Ba su da wani kwankwanto a kanta. Manzon Allah ya faɗa musu za su samu nasara a kansu, don haka to su ba su da wani ɗarɗar, sun tabbatar da ta yanke cewa za su samu nasara. To shine walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, lokacin da su taron mu'minai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ga waccan runduna ta kafirai, qalu, sai suka ce hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Wannan taron shine abin da Allah da manzonsa suka yi muna alƙawali, wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, sannan Allah da manzonsa sun yi gaskiya, wa ma zadahum, taron kafiran bai ƙara musu da komi ba, illa imanan, face ƙarfin imani, wa tasliman, da miƙa wuya ga maganar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga su, kamar misali da na bayar a ɗazu, kamar yadda ba mu da kwankwanton cewa gobe juma'a ce, to su tun da manzon Allah ya faɗa musu za su samu nasara, ba su da kwankwanton cewa wai ba za a samu nasara ba, su sun ɗauka har ma an yi an ƙare. An gane? To haka ake so mutum ya zamanto idan Allah ya faɗi abu ko manzon Allah ya faɗi abu, ya zamanto har ga abun nan ma kana ɗan iya gani ne cikin idanunka, saboda tsananin yaƙinin da kake da akan abun tabbas zai faru. Wannan aya tana cikin suratul Ahzab aya ta 22. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake faɗa yake cewa allazina qala lahumun nasu, waɗannan da mutane suka ce ma innan nasa qad jama'u lakum, haƙiƙa taron kafirai Abu Sufyan da sauran tawagar kafirran Qurayshawa sun taru za su yi muku mukus guda da sun haɗu da ku a lokacin yaƙin Badar. Akwai wani shaidani daga cikin shaidanun mutane, ka san daga cikin mutane akwai shaidanu, kamar yadda akwai su cikin aljannu ko kuma kamar yadda akwai wancan original shaidan. Akwai shayatin aljinni wal ins, akwai shaidanun mutane da shaidanun aljanu. To shi wannan shaidanin cikin mutane yake, ya zo ya ce masahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Abu Sufyan na can da shi da sauran kafirai sun yi tattali sun yi shiri. A lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, yana jagoran kafirai, daga baya ai ya musulunta. Har manzon Allah yana aure da ɗaya shi ko, amma gabanin ma ya musulunta na manzon Allah yake aure da ɗaya shi, Ramla bintu Abi Sufyan ko? Na'am. To ya wannan sai yazo yake ce masa habbai tare da manzon Allah cewa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, wallahi ni dai ina ji muku tsoron mutanen sun yi shiri da tattali, ku ji tsoron su. Fakhshawhum, Allah ce fazadahum imanan. Wannan maganar da aka faɗa musu ba komai ta ƙara musu face imani akan cewa tabbas ba za a yi galaba a kansu ba, sannan koma an yi galaba a kansu to ai ba su yi nadama ba, domin dama ɗaya abu biyu idan mumini ya fita wurin yaƙi, ko dai ko a kashe shi wurin yaƙi ko kuma a gama yaƙi ba tare da an kashe shi ba, duk yayi nasara bai taɓi ba. Sabida da zarar an kashe shi wurin yaƙi direct aljanna yayi. Idan ko ba a kashe shi ba, kaga zai kashe waɗancan addini ya ci gaba da yaɗuwa a doron duniya. Kaga ta kowace hanya idan mutum ya fita yaƙi saboda Allah to ba zai yi nadama. In an samu nasara alhamdulillah, in ma ba a samu nasara ba alhamdulillah, duk inda ta faɗi rataya. Fakshawhum, ku ji tsoron su, fazadahum imanan, sai wannan magana ta ƙara musu ƙarfin imani. Wa qalu, sai suka ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, ko ma dalla da Allah abin dogaro. ‘Yan uwa, haka ya kamata ka zama. Duk lokacin da ka yi azama domin yin wani abu na addini ko wani abu na ci gaban addini, kada ka sare, kada ka yi ƙasa a gwiwa. Duk lokacin da ka ga wani abu ya tunkaro ka yana maka barazana, To kada ka sare. Abinda za ka kama faɗi kuma tare da yaƙini da tabbacin Allah zai kama ɗauki, shine kama kiran hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Za mu zo mu je a cikin hadisan da za mu karanta nan gaba kaɗan insha Allah. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Addu'ar ba ta da wuya. Don haka kayan mu tashi karatu kowa ya ƙoƙari ya iya ta. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ba ta da wuya. An gane ko? Idan kuna da taro cikin jam'i sai ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abinda kun ka faɗi cikin wannan, Allah ya ishe mu kuma madalla da Allah abin dogaro. Amma ina ce hasbiyallahu, yanzu ina magana akan karan kaina, na hita cikin jam'i kenan, ina ke Allah ya ishe ni, madalla da Allah abin dogaro. To a lokacin da aka faɗa musu wannan, wannan ya ƙara musu imani, suka ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu. Don haka duk taron su na banza na, mu da adda Allah, ai Allah ya ishe mu. Wa ni'mal wakil, ko madalla da Allah abin dogaro. Faɗin haka wa da samun yaƙini da tabbaci a cikin zukatansu akan wannan kalmat, fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai sun ka juya, ma'ana bayan an ci yaƙin an gama an ƙare, fanqalabu bi ni'matin min Allah, suka juya za su komawa a masaukayyansu, bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima daga wurin Allah madaukakin sarki, wa fadlin, da falala, lam yamsashum su'un, babu abun da ya same su na abinki. An gama yaƙin an ƙare, amma babu abun da ya same su. Sabida mi? Sabida sun dogara da Allah madaukakin sarki. Lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah, kuma suka bi yarda Allah madaukakin sarki. Wallahu dhu fadlin azim. Allah madaukakin sarki ya kasance ma'abucin falala mai girma. Kaga kenan tabbas idan ka dogara da Allah, ka samu yaƙini da tabbaci akan dogaron da ka yi da Allah, Allah zai kawo maka mafita, to tabbas Allah zai kawo maka ita. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, waɗannan ayoyin da malai kawo duka ayoyi ne waɗanda suke magana akan yaƙini. Yaƙinin da suke da shi, sai Allah ya dube su da wannan yaƙinin ya kawo musu mafita. Yanzu zai kuma ɗan karkata zuwa kawo mana ayoyin da suke bayani game da tawakkali. Yace wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa wa tawakkal 'alal hayy alladhi la yamut. Idan zaka dogara, ka dogara da Allah nan wanda baya mutuwa. Duk wanda ka kwanta gare shi, za a waye gari babu shi. Idan kana ganin ka kwanta da babanka, za a waye gari baban naka zai mutu ya baka, ko kai ka mutu ka bar shi. Idan wani Alhaji ne ko wani babba a unguwarku ko wani mutum ko wani wane ne dai ka dogara da shi, za a waye gari babu shi. To wane ne za ka dogara da shi wanda kullum yana nan, ba a taɓa samun sanda babu shi? Shi ya Allah Maɗaukakin sarki. An gane ko? Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga wannan wanda yake rayayye, rayayyen da baya mutuwa. Domin Allah shine wanda a farko, ba a taɓa yin wani abu gabanin Allah ba. Allah shi a farko, sannan kuma Allah shi ya ƙarshe. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah madaukakin sarki shine farko kuma shine ƙarshe. An gane ko? Shine farko, babu wani abu da an kai kafin shi. Shi Allah shi a farko, shi an mai yin kuma. An gane? Yake cewa wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a wata ayar yake cewa wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, wato mu'minnai ga Allah suke dogaro. Idan zaka dogara, kai dogaro da Allah. Kada wani al'amari ya tunkare ka, ka kama tunanin ina ma a ce ƙila kana da wani abu da kan riƙo wurin wani malami ko wurin wani boka da sunan wannan abun zai tsare ka. Babu abun da zai kawo maka mafita ya tsare ka in ba Allah ba. Sabida kada ka taɓa jin cewa akwai wani wanda zai iya baka kariyan da ba Allah ba. An gane ko? Na'am. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa qala ta'ala, Haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a aya ta gaba yake cewa fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Anan ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah farkon aya yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka kasance faddan ghalidhal qalbi, mai tauri, mai daure huska, babu sakin huska, lam faddu min hawlik, da waɗannan da ke zagaye da kai da duk sun wace sun barka. Don haka yana daga cikin siffar mutumin kirki a dinga gani ne da sakakkiyar huska, a dinga gani ne yana haba-haba da mutane. Amma kullum kana tukun-tukun da rai, ai duk wanda kusanto ka zai tashi ya wuce baka wuri. Amma in kana sake da ranka kana dan sakewa, to wani in yi to wuce ko bai yi ne tsayawa a dalilin ya ka sake mai huska zai tsaya kila haku dan ya dan taɗi sannan ya wuce. Haka ake so ka zan mai sakakkiyar rai ko da yaushe. An san kan ɗan adam na iya samun kai ne cikin farin ciki ko wata damuwa ko wani abu, to ba a son dai kullum a ganka tukun-tukun ɓace da rai, ba siffa ce ta mumini ba. Allah ka shiryar da mu. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce da manzon Allah ya kasance irin hakan da duk sahabban nan sun wace sun bashi. Kaga manzon mu kenan ba ɓace da rai yake kullum ba, sallallahu alaihi wasallam. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, sai Allah ce fa'fu anhum, ka neman musu afuwar Allah madaukakin sarki, wastaghfir lahum, ka nema musu gafarar Allah madaukakin sarki, wa shawirhum fil amri. Sai ga Allah yana umurtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya dinga neman sahabbai shawara ga al'amari wanda ake da buƙata a yi shawara, to a nemi sahabbai shawara. Wa shawirhum fil amr. Allah ce fa idza azamta, shine mala ya kawo a nan ko fa idza azamta, idan aka yi shawara akan al'amari aka je za a zartar da wannan abun da aka yi matsaya akai ne, to a tsaishe shi kawai, a dogara da Allah, kada a damu da abun da zai biyo baya. Ba dai an yi shawara ba kuma an tsaye da mahita, an tsaye da shawara guda, to a bi wannan shawara a dogara da Allah, kada a damu da duk abun da zai biyo baya. Da an dogara da Allah shikenan. Ka dai abun da Allah ya ce ko, to yanzu ka bar ma Allah sauran shi zai yi. Fa idza azamta fatawakkal ala. Don haka ga dukkanin al'amarinka na duniya, ko ba na addini ba, ko na gudanarwar rayuwar duniya, idan kan nemi shawarwarin waɗanda ka ganin ya kamata ka nemi shawara gare su, don bai kamata a ce mutum bai da wanda yake neman shawara kan al'amari ne. Akwai kuma kowane mutum, duk abokanin hulɗarka akwai kowa da irin shawarar da ya kamata a ce kayi da shi. Abokinka na karatu, to duk shawarwarinka da sun ka danganci karatu to da shi za ka yi. Abokinka na kasuwa, na kasuwanci, duk shawarwarin da sun ka danganci kasuwanci to yanzu shi za ka na kushi a goyi wannan shawara. Abokinka na kaza, to abin da ya danganci wannan ka neme shi ku yi shawarwari. Wanda ke yin shawara cikin al'amari ne ba zai yi da na sani ba da nadama, matuƙar yana yin shawara. Sannan kuma shawarar ka kada ta yi yawa. Na yi shawara da wanga, na yi da wancan, na yi da wancan, sai abin ya zanto na maka na asiri kuma. An gane ko? Ma'ana dai idan ka yi shawara ka taƙaita ma kanka waɗanda kake neman shawarwari gare su. Ka samu mutum mai hankali, mai fahimta, mai sauƙin ganewa, mai wayewa al'amura na rayuwa yau da gobe da dai sauransu, sai ya zan abokin shawara kakan al'amuran rayuwarka, mai sirri da amana. Don akwai shawarar da kuma akwai amana cikinta. An gane ko? So Allah ya shirya da mu. To shine yake cewa fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Bayan an yi shawara, an zartar, an tsaida abin da za a hauto, a hau wannan abin, kada a waiwaya baya, a dogara da Allah kawai, Allah zai kawo mafita. Wal ayatu fil amri bit tawakkul kathiratun ma'luma. Mala ya ce ayoyi dai da suke ta magana dangane da abin da ya shahi wato yin dogaro, ayoyi masu yawa ne, ma'luma kuma sanannu. Wa qala ta'ala, Malam bai tsaya nan bai sake ci gaba da kawo mun ayoyin, yake cewa Allah ya faɗa, yake cewa wa man yatawakkal ala Allah, tabbas haƙiƙa duk wanda ya dogara da Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi. Tabbas idan ka dogara da Allah, Allah ya isan maka. An gane ko? Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allah balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Saboda haka dai idan ka dogara da Allah, to ka sani cewa tabbas Allah ya isan maka. An gane ko? Na'am. Mana yake cewa ai kafihi, ma'ana Allah ya ishe shi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa a farkon suratu Anfal, yake cewa yas'alunaka 'anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Sai ya ci gaba cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Gashin innamal mu'minuna, sani kawai waɗanda an mu'minai waɗanda aka ambata a farkon wancan ayar, alladhina idza dhukira Allah, sune waɗanda idan suka ji an ambaci Allah, wajilat qulubuhum, zaka ga zukatansu za su karɓa kira, zaka ga alamun cewa Allah ya ratsa zuciyarsu. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan ana karanta musu ayoyin Allah madaukakin sarki, zadatuhum imanan, waɗannan ayoyin suna ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma idan za su yi dogaro, ba su dogara ga malam mai gobe da nisa, ba su dogara ga malam ɗan guntu baƙin gajere, ba su dogara ga kowa. Gawa suke dogara? Ga Allah suke dogara. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu suke dogara. Wal ayatu fi fadli tawakkul kathiratun ma'rufa, ayoyi dai waɗanda suke bayani game da falalar tawakkali kathiratun masu yawa ne, ma'rufa kuma sanannu. So wannan kun ji ayoyin da malam ya kawo game da dogaro da Allah da kuma tawakkali. Wa ammal ahadith, yanzu malam zai cira ta zuwa ga hadisai da za su ƙara maka bayani game da ma'anar abin da ake nufi da tawakkali. Fal awwal, malam ya ce hadisi na farko, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi yarda da su, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa da iyalansa, yace uridat alayyal umam, manzon Allah ya ce an gitta mini al'ummomi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana nuna mishi wasu abubuwa a lokacin da yake farke, kuma ana nuna mishi wasu abubuwan lokacin da yake yin bacci. Shi yasa duk annabin Allah ana yi masa wahayi a cikin baccinsa, sannan kuma ana yi masa wahayi lokacin da yake farke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idanuwa na suna kwana, amma wala yanamu qalbi, zuciyata bata bacci. Shi manzo Allah in yana bacci, idon shi kan yana bacci, amma zuciya ta bata bacci. Sallallahu alaihi wasallam. Da yawa ake yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi a cikin baccinsa. Kamar yadda Annabi Ibrahim shi ma an yi mai wahayi a cikin baccinsa, Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana ma irin wahayin da aka yi masa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur ma za tara. Annabi Ibrahim yake ce, Allah maɗaukin sarki yake cewa lokacin da falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya, Annabi Ibrahim yake cewa ya kai ɗana, inni ara fil manami, haƙiƙa ni na gani a cikin bacci na, anni adbahuka, cewa gashi ne ina yanka ka, fanzur ma za ta ra, amma yayi nazari ka gani mi ka ga in ka ga abin da ya kamata in yi. Buɗe bakin dan, qala ya abati fa'al ma tu'mar, Ɗan sai ya ce baban, aikata abin da aka umarce ka, domin shi ma annabi ne, yana da sanin cewa mafarkin annabawa gaskiya ne, umarni ne ake ba su. Don haka sai ya ce if alma tu Umar, ka aikata abin da aka umarce ka. Ya san mafarkin nan da ya umarni na Allah ba shi ya zo ya yanka shi annabi Ismail. Da ƙarshe har zuwa ƙarshe dai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshi shi annabi Ismail da wani abin yanka mai girma. So ala ayyati halin dai annabi yana yin mafarki, yana karɓar wahayi wani lokaci a cikin mafarki, haka kuma yana karɓar wahayi a farki ba lokacin da yake bacci ba. To shine yake cewa uridat alayya al'umam, an gitta mini al'ummomi, fara'aitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ruhayt, sai ni ga wani annabi tare da shi akwai ar-ruhayt. Me ake nufi da ar-ruhayt? Wato mutanen da ba su kai 10 ba, lissafin bai wuce 10 ba, ɗaya, biyu, uku zuwa wannan ranjin, wannan tsarin, wannan lissafin, mutanen da dai ba su kai ƙwara 10 ba, to su ake ce ma ar-ruhayt. Wato su ɗai wai mutanen da ba sun kai imani da wannan annabin kenan cikin al'ummar da aka aiko shi ciki, waɗanda suka yi imani da shi ba su wuce mutanen da ba su kai 10 ba. Wannabiyu wa ma'ahu ar-rajul war-rajulani, wani annabi kuma mutum uku sun kai imani da shi cikin al'umma ta gaba ɗaya. Wannabiyu wa laysa ma'ahu ahad, akwai wani annabin da an ka gwada mini babu kowa tare da shi, don babu wanda ya imani da shi. Wannabiya iz rufi ali, wannan kafin mu je gaba, wannan ya ishe mu abun tabbaci, domin Annabi Ibrahim alaihi salam sai da ya kwashe shekara 950 yana mutane wa'azi. Wannan shekaru ne na wa'azi, ba shekaru ne na haihuwa ta ba. Wasu malamai suka ce sai da shekara 40 sannan aka aiko shi. Aiko shin da an kai sai da kwa shekara 950 yana yin wa'azi. Annabi Nuhu kai, ba Annabi Ibrahim ba, annabi Nuhu alaihi salam. An gane ko? To falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Annabi Nuhu alaihi salam an aiko shi wurin mutanensa sai da shekara 1000, shekara dubu ba hamsin, shekara nawa kenan? 950 yana ta musu wa'azi, amma ba su karɓi wa'azin ba. To kaga nan da annabi ya ce wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun, haka kuma an ka gwada mini wani annabi babu wani mutum ƙwara guda tare da shi wanda ya imani. Kaga hakan takan faru. Ana cikin haka iz rufi ali sawadun azimun, can kawai sai na ga wani duhu na tunkaro ni, duhu na irin mutane, kaga kasan mutane sun ka taru sun ka haɗu, za ga ɗan duhu duhu ko na mutane. Fa zanantu annahum ummati, ina ganin su sai ne tsammanin ai waɗannan al'ummata na. Faqila li, sai aka ce min hadha Musa wa qaumuhu, wannan Annabi Musa ne da mutanensa da sun kai imani da shi. Walakin inzur ila al-ufuq, amma duba wancan ɓangaren. Fa nazartu, ina ko dubawa, fa idza sawadun azimun, sai ga duhun mutane mai girma mai yawa. Faqila li, an ka sake ce mini unzur ila ufuqil akhar, sake dubawa zuwa ga wancan ɓangaren. Unzur ila al-ufuqil akhar, ko da ni duba, fa idza sawadun azimun, sai ga wani duhu mai yawa mai girma, taron mutane. Kaga na duba nan, na duba nan, ga mutane nan cinjim. Faƙila li, sai aka ce mini hadhihi ummatuka, so waɗannan kan taron da ka gani al'ummarka ne, sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi na daga cikin annabawan da sun ka samu mabiya da yawa, kuma har yanzu akwai masu shiga musulunci. Sannan kafin ka ji an ce mutum yana musulmi ya koma kirista, abun na da wuya, ko ya koma akasin musulmi yana da wuya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba cewa wa ma'ahum, tare da su waɗannan al'ummatawa, 70,000, akwai mutum 70,000, yadkhuluna aljanna, waɗanda za su shiga aljanna, bighairi hisabin wala azabin, ba tare da hisabi ba, ba tare da wata azaba ba. Allahu akbar. Allah ka samu cikin waɗannan mutanen. Manzo Allah na gama faɗin haka, thumma nahada, sai manzon Allah ya tashi ya yunkura, fa dakhala manzilahu, sai ya shiga gidansa, ya bar sahabbai nan, bai ƙara bai da bai tsaya nan. Yana gama haɗa haka sai ya tashi ya shiga cikin gida. Fa khada an-nasu fi ulaika alladhina yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala azabin. Sai sahabbai sun ga kama tattaunawa game da waɗannan da an ce za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da wata azaba ba. Su daga hilin tsayuwa direct sai ina? Sai aljanna. Ita tsayuwa kaga dole sai an yi ta. To daga hilin tsayuwan nan direct sai ina? Sai aljanna. Wanda wurin wannan tsayuwa a nan ne inda za a kusanto da rana tana kaura ƙwaƙwalen mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadithi yake cewa kowane mutum yana cikin inuwar sadaka ta ranar da babu wata inuwa a gobe alkiyama. Shi yasa 'yan uwa mu yawaita ba da sadaka. Idan kana so ka samu inuwa a wurin wannan tsayuwa, to ka dinga ba da sadaka. Kada ka rena, kada ka ce kai ni ban da ai 500 ni tashi da ita yau. Daure ɗibi naira 20 ko 50 ba da sadaka sabida Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da Allah yana son juhudil muqil, wato ƙoƙarin wanda adda ƙaramcin abu. Yana da abun ya mai ƙaramci sosai, amma cikin haka zai murje, ya taune, ya jure, ya ɗiba ya ba su a sadaka. To su dai waɗannan mutane daga wurin wannan tsayuwar sai ina? Sai aljanna, babu wani hisabi ba, babu wani binciken ƙwaƙwab da za a yi. Allah ka sa mu cikinsu. To su sahabbai da suke ta tattaunawa game da shin waɗannan mutane waɗanne mutane ne, faƙala ba'duhu, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce, fala'allahumul ladina sahibu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka mai yiwa kila su ne waɗanda suka yi abokantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ba'dhum, suka ce kai a'a ba sahabbai na ba, fala'allahumul ladina wulidu fil islam, mai yiwa dai kila su ne waɗannan da aka haifa cikin musulunci. Falam yushriku billahi shay'an, ba su taɓa yin shirka da Allah da komai ba, su an haife su cikin musulunci, kila su ne. Wa zakaru ashiya'a, haka dai suka ta ambatar abubuwa daban-daban, waɗanga su ce kila su ne kaza, waɗanga su ce kila su ne kaza. Fa kharaja alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, suna cikin wannan tattaunawar sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito wurin su. Fa qala, sai yake cewa mallazi takhuduna fihi, shin menene abin da kuke tattaunawa a kansa? Menene kuke tattaunawa a kansa? Fa akhbaruhu, sai suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari. Fa qala, sai manzon Allah yake cewa, ya ce musu, humul ladhina la yarquna, su ne waɗannan da ba su yin ruqya, wala yastarquna, sannan ba su neman a yi musu ruqya, wala yatatayyaruna, sannan ba su yin camfi, wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan kuma ga Allah ubangijinsu suke dogaro. Faqama Ukasha, manzon Allah na gama haɗin waɗannan mutane kawai sai Ukasha ya miƙe. Faqala Ukasha ibn Mihsan, nan take sai Ukasha ibn Mihsan ya miƙe. Faqala, sai ya ce, ud'u Allah an yaj'alani minhum, manzon Allah ka roƙan mini Allah ya sanya ni a cikin su. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, anta minhum, kana daga cikinsu.
Allahu akbar. Ukasha yanzu ka rantse da Allah Ukasha na cikin waɗannan mutanen. Manzo Allah ya ce anta minhum, kana daga cikin su. Thumma qama rajulun akhar, ganin haka sai wani mutum ya sake tashi ya miƙe tsaye, faqala sai ya ce ud'u Allah an yaj'alani minhum, manzo Allah ni ma ka roƙan mini Allah ya sanya ni a cikin su. Faqala sai manzo Allah ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka roƙon wannan falala. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Nan da aka ce ar-ruhait bi dammin ra'i ana karanta shi ne da wara'un damma, bi dammin ra'i ana karanta shi da wara'un damma. Tasgiru rahatin, wato tasgiri ne na rahat. Wa hum duna asharati anfus, idan aka ce ar-ruhait mutanen da basu kai mutum 10 ba. Wal ufuq, abunda ake nufi da al ufuq annahiya wa janib, wato gehe, ɓangaren ga da gehen ga, shi ake kira al ufuq. Wa ukasha, nan da aka karanta aka ce ukasha bi dhammil ayn, ana karanta shi da wa ainun damma, wa tashdidil kaf wa bi takhfifiha, ana karantawa da wa kafin shadda a ce ukasha. Ina zan zawa in yi bayani. Wa bi dhammil ayn wa tashdidil kaf ana karantawa ko dai kaga dama ka ce ukasha ko kuma ka ce ukasha, duk wanda kai ya daidai. Kana ka ce ma mutum ukasha ko ka ce mai ukasha, ko wani ka ambata ya daidai ga ka'idar larabci, baka bata mai suna ba. Wa tashdidu afsahu, amma in ka ce ukasha kafi kai makura wurin faɗaɗa bayanin kalmat. An gane ko? Ga laraba in sun gaji ka ce ukasha za ji ka hiba da sunan cikakke yadda ya kamata. To mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen wannan hadisi ya gaya mana cewa an gwada mishi al'ummomi, wani annabi mutanen da suka yi imani da shi ba su kai 10 ba, wani annabin kuma wanda suka yi imani da shi so mutum 3, wani annabin ma ba wanda ya imani da shi. Sai ga wani taro mai yawa na mutane, ko da ni tambaya ne tsammanin al'umma ta ce, aka ce al'umma annabi Musa ce alaihi salam. Annabi Musa ya nuna cewa akwai waɗanda suka yi imani da annabi Musa da yawa. An gane ko? Banu Isra'il kenan. Tare da cewa ma sun ta aikin wauta ga annabi Musa alaihi salam. Domin ho bayan Allah ya tsiratar da su daga hannun Fir'auna, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa'atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhaluna. Wai bayan Allah madaukin sarki yace wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, muka tsiratar da banu Isra'ila ga wannan tekun da Fir'auna ya tuso su za a gama da su, Allah ya ce muka tsiratar da su. An gane ko? Fa'atau ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum, sun wuce kan hanya sai sun katarar da wasu mutane na bautar gumakansu. Qalu sai suka ce ya Musa, ya kai annabi Musa, ij'al lana ilaha, mu ma ka sanya muna alloli mu kama bauta musu kamar yadda waɗancan suke da alloli. Wai har sun mance da Allahn can da ya tsiratar da su hannun Fir'auna. Ba hawa da jimawa ba. Qala innakum qaumun tajhalun. Annabi Musa ya ce ka amma dai ku mutane kuke masu aikin jahilci. Allahn da ya tsiratar da ku yanzu har kuna cewa a saman muku wani ku bauta mai koma bayan wanga da ya tsiratar da ku, tunda inda bai tsiratar da ku ba da yanzu an gama da ku. Gaban idon ku an ka bugi teku da sanda, hanya ta buɗe kun ka wuce, ruwa sun ka sandare kun ka bi kun ka wuce, wai ku ce wai a sake samu muku. To ala ayyata halin dai mun ji akwai tawaga ta annabi Musa wanda suka yi imani da shi. Sannan kuma ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya nuna mana al'ummar da suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi yawa ƙwarai da gaske fiye da dukkanin waɗanda suka yi imani da annabawan da suka gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su yawan mabiya. An gane ko? Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wani darasi.
Akwai buƙata a dinga yi ana ba da assignment. A matsayinka na malami kana koyarwa, ka dinga ba da assignment, ƙwaƙwalen ɗalibai suna buɗewa. Sai in sun zo sun kasa, sai kai musu bayani, kaga sun ƙaru. Kasa ƙwaƙwalwarsu dai ta buɗe. Tunda manzo Allah ya ce akwai waɗanda za su shiga aljanna ba tare da azaba ba tare da hisabi ba. Manzo Allah bai fassara ba, sai ya tashi ya cikin gida. Shigar da ya sai suna kama ta, to su waye wannan mutanen? Su wane za su shiga wannan? Wannan idan kana malami method ne na karantarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya basu suna tattauna, wasu su ce su ne suka za, su ne suka ƙila su ne kaza. Daga ƙarshe sai manzon Allah ya zo ya faɗa musu. Ya ce humul ladina la yarquna, su ne waɗanda ba su yin ruqya. Tambaya ka zan bayani akai. Wala yastarquna, sannan ba su neman a yi musu, wala yatatayyarun, sannan ba su yin camfi, wa ala rabbihim yatawakkalun, ga Allah ubangijinsu suke dogaro. Ƙarƙashin wannan, na farko, humul ladina la yarquna, su ne waɗanda ba su yin ruqya. Abinda ake ce ma ruqya shine baka da lafiya sai ka karanta Alƙur'ani da zimmar ka samu lafiya. An gane ko? To malamai suka ce wannan gabar da aka ce la yarquna, ba su yin ruqya, wannan kalmar bata inganta ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu hadisan ya karantar da in baka da lafiya ma ka karanta Qur'ani domin ka samu waraka. An gane ko? To wannan la yarquna ɗinnan suka ce ita wannan kalmar bata inganta ba cikin wannan hadisi. Kamar Ibn Uthaymin ya faɗaɗa bayani game da wannan. An fahimta, an gane abin da an ruƙuya? Na'am. Wala yastarquna, wannan da sauran abin da zai biyo ba suka ce ya inganta wannan. Wala yastarquna, ba su neman a yi musu ruƙuya, sai dai su su yi abisu. Bai da lafiya, yana fama da rashin lafiya, kila ko shafar aljannu, kila ko an masa sihiri, kila ko wani abu. Ai akwai ayoyin da ake karantawa domin walwale sihiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta cewa an masa sihiri, kuma daga ƙarshe Allah ya aiko mala'iku guda biyu domin su sanar da Annabi an masa wannan sihirin da kuma inda aka je aka yi shi. Sannan daga baya aka karanta, aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam almu'awwidhataini, wato qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa kullun da safe ka karanta qul huwallahu qafa uku, qul a'udhu birabbil falaq qafa uku, qul a'udhu birabbin nas qafa uku. Sannan da sauran addu'o'i irin su hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, irin su a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, da sauran dai addu'o'i na neman tsari. Waɗanda wa'annan addu'o'i idan kana yin su, ko sihiri an kai ma ba tare da ka sa an yi shi ba, idan kana karanta su Allah zai walwala sihirin nan ba tare da ka ma san an yi maka shi ba. To saboda haka shi yasa wannan gabat ta walayar kuna suka ce wannan bata inganta ba, amma la yastarquna suka ce ta inganta, saboda shi kai kai makanka ba wai ka nemi a yi maka ba. To amma duk da haka kuma akwai malaman da suka tafi akan cewa shi ma wannan la yastarquna abinda ake nufi shine suna ba su neman a yi musu waɗannan addu'o'in ko wannan karatun wai don gudun nan gaba in an musu sihiri kai ya kama su. Amma ba wai in an riga an musu ba, yanzu an riga an musu, to suna iya nema a karanta musu domin su walwala daga wannan sihiri ko domin su walwala daga wannan cutar, tunda an riga an yi. Amma suna lafiya ƙalau ba a yi ba, to ba su neman a yi musu don ko da an musu wai kai ya kama su. Sai in ya kama suna sannan sai su nemi a yi musu. An fahimci wannan? Allah ya sa mu gane. Yake cewa wala yastarquna, sai kuma wala yatatayyaruna, ba su yin camfi. Wannan mutane da dama suna afkawa cikin wannan. Me ake ce ma camfi? Shine ba Hausawa dai muke ko?
To idan aka ce camfi, kamar abin da mutum zai camfa makai ne kuma ya dinga gani. Kamar misali mutum ne, har wasu suna ɗaukar abin ma da tsanani sosai. Wani yana ɗaukar, akwai waɗanda ke ɗaukar wata rana daga cikin ranaku ba ranar nasara ba ce ba. Kuma ya riga ya ɗaukan makai ne da zarar za a yin wani abu ya taɓa yadda a yi shi wannan rana cewa wai ba ranar nasara ce ba. Ina ko ranar Lahadi ce suke cewa ko ranar mi dai namanta. Sannan akwai wanda ke canfa ranar Laraba cewa ita an ranar sa'a. Duk abin da za ka yi ka bari sai ran Laraba ka yi shi an ranar sa'a. Shi ma camfi ne kawai. Camfawa ne. Annabi bai ce ranar Laraba ita an ranar sa'a ba, abin da ku yi ku bar shi sai ranar Laraba. A'a, camfi ne kawai abin da mutane suka ɗaukan makansu ne. Wani yana ɗaukar cewa da zaran ya buɗe gida ne ko ya buɗe shago ne, yana buɗewa sai ya ci karo da makaho. Zai ce kai yau ba ranar sa'a ba ce ba, sai ya mai da gida ya rufe, ko kuma ya kulle shago ya ce yau babu arziki, sai ya kulle shago. To duk wannan ire-iren mene ne? Ire-iren camfi ne, abinda kawai mutane suka ɗaukan makansu ne. Wani zai ce idan zai yi tafiya, da zaran ya kama hanya ya haɗu da wani maƙiyi ne, zai ce wagga tahiya babu nasara, ya ma hwasa ta. In ko yana buɗewa sai ya ganka da ido dara-dara bakin shago, sai yau ranar sa'a kenan, mai gani ya fara karo da shi. So wannan duka camfi ne kawai. To waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba, duk wannan camfe-camfen ba su yin shi. Don haka kada ka taɓa rokan makanka cewa wai akwai wata ranar da in ka haɗu da abu kaza to babu sa'a, ko kuma in ka haɗu da abu kaza akwai sa'a. A'a, ka ɗaukan makanka kullum ranar sa'a ce. Ka ɗaukan makanka duk sadda ka hita ga Allah ka dogara, Allah zai baka. Za mu zo mu ji hadisin da annabi ka cewa da za ku yi dogaro da Allah haƙiƙanin yadda tsuntsaye suka dogaro da Allah, to da Allah ya azurta ku kamar yadda yake haƙiƙanin dogaro da Allah, to da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Da Allah cikin kowa ya taɓa ganin tsuntsu da marece ya ci kuledodi ya zo da abinci gida? Za mu zo mu yi faɗaɗɗen bayani kan wannan hadisi idan Allah ya kai mu. Na san bai ma yiwuwa ya shigo yau saboda lokaci. So ala ayyata halin dai an fahimta ko? Su ne waɗanda ba su yin ruƙuya. Mun yi bayanin wannan gaɓar bata inganta ba. Kana yin ruƙuya idan baka lafiya, ka karanta Alƙur'ani idan baka da lafiya da zimmar ka warke. Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Muna saukarwa a cikin, mun saukar a cikin Alƙur'ani mai girma ma huwa shifa'un, abun da yake waraka ne. An gane ko? Ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina, kuma rahama ga mu'minnai. Kaga Qur'ani magani ne na dattin zuci, ya kare ka da dattin kafirci, da dattin shirka, da dattin duk wani abun da musulunci bai yadda da shi ba. Sannan kuma daga waje ya baka lafiyar zuciya. Shi yasa da wuya ka ga alaramma mai hawan jini. A ce wanga makarancin Alƙur'ani ne kuma gane da hawan jini. Ban ce ba a samu ba, amma sai ka ci baƙar waya. Saboda zuciyar lafiya take ƙarawa saboda yawan karatun Alƙur'ani. Amma masu karanta Alƙur'anin tare da ma'anar abin da Ƙur'anin yake nufi, tare da sanin ma'anar abin da Ƙur'anin yake nufi, ba mai karanta shi kamar jarida ba. Allah ka shiryar da mu. To saboda haka dai Alƙur'ani wato magani ne, waraka ce. Nan wala yastarquna, mun ji bayanin na malamai suka yi, shine ba su neman a yi musu ruƙuya wai don abin da zai faru nan gaba. Sai dai yanzu idan suna cikin rashin lafiyar, to suna neman a yi musu wannan ruƙuyar domin su samu lafiya. Ai aljani zai shiga jikin mace, a karanta mata Alƙur'ani kuma aljanin shi magana da izinin Allah, kuma sai a fitar da wannan aljanin. An gane ko? Ala ayyati halin, kuma waɗannan da aka zayyano ba an ce wai wanda ya yi wannan abubuwan laifi ya yi ba, musamman karanta Alƙur'ani da sauransu ko? Mun ji irin bayanin da malamai sun kai, cewa kana iya ka karanta ma kanka, domin kai da a cikin damuwa, kai ka hi sanin girman damuwar. Don haka kai ya kamata ka ƙanƙantar da kai ga Allah, ka roki Allah da irin girman damuwan da kake ji, sai Allah ya magance maka. Idan ka haɗu da ni ɗaya ka ce a karmaka Allah a taimaka min da addu'a, ni na san haƙiƙanin abin da ke damunka, ka fi kowa sanin kanka.
Don haka sai ka roƙi Allah da irin girman matsalar da kake jin kana cikinta, sai shi kuma Allah shi magance maka ita. Shi yasa duk wanda zaka ce shi taimaka ma da addu'a, kai ka fi cancanta kai kuma Allah ya amsa. Kun gane wannan da kyau ko? Sannan ba ka yi laihi ba don ka ga mutanen kirki ka ce su taimaka maka da addu'a. Amma dai kai ka fi cancanta da kai makanka, domin kai ka san kanka, kuma kai ka fi sanin matsala ko buƙatar da kake da ita, sai ka roƙi Allah, sai Allah shi magance maka. Ya muke da lokaci? Ya cika? Abin da muka karanta ya zama na daidai, Allah maɗaukin sarki ka ba mu lada, wanda mun ka kuskure saboda ƙaramcin ilimi da ƙaramcin bincike, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe muna ya share a cikin zukatanmu. Insha Allah ta'ala sai wani sati sai mu ɗora inda muka aje. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.